Ubangiji maɗaukakin sarki ce ka ce da su idan na ga dama zan halakar da Isan da babarsa da duk halittar da ke duniya baki ɗaya, waye sai hana ni? To anan sai ka ce Allah ya ci mutuncin Annabi Isa. Magana ake ta tauhidi, dole ne a rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa.
Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali. Ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu.
Balma annabi Nuhu shine na farko. A suratul Ankabut Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya kai uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Gari na ta ƙara ɗaukar ɗumi, martani tsakanin malamai na ƙara fitowa game da waƙar Wa Zai Baka wacce ɗan fim Ali Nuhu ya shaharata. Manganu akan Dr. Idris Abdulaziz Bauchi sun yawaita tsakanin mai yabo da mai suka. Duk da yake da yawa suna cewa ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda ya ce ko manzon Allah baya neman taimakon sa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, saboda haka addini ya koyar, haka Allah ya koyar, haka ainihin shi kansa manzon Allah ya koyar. Dr. Idris bai samu kyakkyawar fahimta daga wajen sufaye ba, har da wasu daga cikin masu intisabi zuwa ga sunna, inda suka ce aqidar da ya tabbatar gaskiya ce, amma usulubin da ya amfani da shi ba usulubi ne mai kyau ba. Hakan ce ta sa wasu daga cikin malamai suka dira kan masu cewa bai amfani da usulubi ba. Sheikh Lawan Abubakar Liman masallacin Triumph ɗaya ne daga cikin waɗanda ke ɗauke da tutar martani ga waɗanda suka saba wa manhajin tauhidi. Malam a wannan karan ya zaburo ya fara manganu masu tsada akan abin da ya shafi tauhidi tun daga ranar Juma'a da ta gabata akan mimbari, inda malam ɗin ya yi martani a wancan lokacin da wannan karan ga masu cewa ba amfani da usulubi mai kyau ba. A cewar malam, ana magana girman Allah subhanahu wataala ko an sa Allah kishiya, to ba a magana girman wani cikin ababen halitta har sai an gama tabbatar da girman Allah tukunna subhanahu wataala. Malam ya maganganu masu tsada waɗanda ya kamata a ce mun saurare su. Bayan malam, ga wani abu akan matar sarki. Wani daga cikin matasan sufaye ya bayyana yana mai martani ga waɗanda suke cewa ba amfani da usulubi ba. A cewarsa kwata-kwata a cikin Alƙur'ani babu wani maganar usulubi. Magana ce ta an siyasantar da batun san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dr. Idris ya faɗi gaskiya, ba a neman taimakon kowa cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi. Ana tawassuli da san Annabi da sauransu a ce Allah imin kaza, amma ka fasa roƙon Allah ka roƙi Annabi bayan Annabi ya rasu baya cikin wannan duniyar, ko kuma koda na da rai abin da Allah kaɗai ke iya yi ne, sai dai ka ce Annabi ya roƙa maka Allah. Amma ka roƙi Annabin kai tsaye abin da Allah ne kaɗai ke iya yi, wannan shine haƙiƙanin shirka, kamar da Annabi da kansa ya bayyana haka. Wannan malami ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci, musamman kasancewa shi ɗan ɗariƙa ne kuma ya fito iya faɗin wannan gaskiyar mai matuƙar ɗaci. Muhimmin abu na uku da muke tafa da shi shine fatawar Profesa Ibrahim Makari. Profesa shi ma ya rintsa ido ya yi fatawa ya faɗi gaskiya mai ɗaci. A cewar Profesa Ibrahim Makari, ɗaya daga cikin manya-manyan jigajigan ɗariƙar Tijjaniya, sadakar 3, sadakar 7, sadakar 40 ba ta da asali a addinin Musulunci. A cewar sa manyan malaman su na sufaye ma sun ji masu na hana waɗannan bidiyoyin, to amma ta aka suka yaɗu. Ƙalubale ga waɗanda suka ɗaurewa sadakar 3, sadakar 7, sadakar 40 gindi, har suke martani ga wanda baya yi suke ganin cewa ya tozarta abin da ya shafi jana'iza. Sannu sannu dai wa absir fa sawfa yubsirun.
Addu'an kwana 3, kwana 7, kwana 40 ba su da asali. Ba su da asali a sunna. Mafi yawan malamanmu kuma ba su so. Mafi yawan shehunanmu suna hanawa. Suna tsananta hani a kai. Suna ganin shi bid'a mai girma da suna umarni da barinsa mafi yawansu. Allahu alam da dalili, amma ina ganin kile daga cikin dalilin ba a son jaddada munasabar rasuwa. Ba a son jaddada munasaba na rasuwa. An fahimta? Shi yasa ko ta'aziyya ma bayan kwana 3 ba a zuwa musamman a je a yi ta'aziyya misali. Ko? Ko da yake ko kafin kwana 3 ma matsalan saɓani ne zuwa musamman a yi ta'aziyya. To amma dai wato ina nufin zaman makoki. Na ɗan yi wani rubutu ina jin da Hausa ne ma akan wannan matsala. Hukuncin zaman makoki tsakanin malamai. Ban san inda yake ba, amma dai na taɓa yi. Akwai wata maƙala akan wannan. To saboda haka shine, don haka gaskiya mafi yawan malamai, Shehu Usman ya yi maganar shi sosai a cikin Ihya Sunna. Duka malamanmu yawanci malaman gargajiya suna umarni da shi saboda yana cikin hanyar da suke ɗan samun na masrufi. Amma malamai wanda suka yi tajdidi a cikin kowace al'umma yana cikin abubuwan da suke yaƙa.
Hakika addinin Musulunci ya zo da yi wa mamaci addu'a da roƙa masa gafara.
Yi wa mamaci hadaya ta karatun Alkur'ani ko sadaka abu ne da malamai suka yi maganganu a kai tsakanin jiya da yau. Daga cikin magabata akwai waɗanda suka tabbatar da hakan kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ya halatta ku karanta Qur'ani ku ce hadaya ga mamaci wane ko ka gina masa masallaci ko wani abu. Tare da cewa wasu cikin malamai kamar su Imam Malik sun saba hakan, suna ganin cewa tun da ya riga ya mutu sai dai kawai kai masa addu'a. Aiki tun yana raye zai wa kansa, in ya mutu idan mata banu Adam in qata amalu. Almuhim wannan ba ita ce mas'alar da Professor Ibrahim Makari magana akai ba, amma na yi ishara ne zuwa gare ta saboda muhimmancin ta. Yana magana ne akan zaman sadakar uku da zaman sadakar bakwai da zaman sadakar 40. Kamar da Professor Ibrahim Makari faɗa, ba su da asali, tabbas ba su da asali a cikin addinin musulunci. Ashe lokaci zai kawo mu, zamani zai kai mu har irin waɗannan gaskiyar mai ɗaci ta riƙa fitowa daga bakin manya-manya daga cikin malaman ɗariƙa irin su Professor Ibrahim Makari. An ɗau tsawon lokaci ana bid'antar ko ma neman a kafirta wanda bayan waɗannan abubuwa. Ana ganin kamar kin yadda da addu'a ne ko wani abu makamancin haka. To dama ita gaskiya haka take, ko ba daɗe ko ba jima, duk inda aka yi da daddanne ta dole sai ta bayyana, ko daga inda ake zato ko daga inda ba a zato. Muhimmin abu na farko na biyu da za mu gabatar bayan jawabin Professor Ibrahim Makari shine jawabin wannan malami Sufi. Malami Sufi ɗan ɗariƙa, wanda ya caccaki waɗanda suke cewa bai amfani da usulubi ba. A cewarsa kawai siyasa ake so a shigo da ita dan ba a ƙaunar Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. Amma magana ce tsagwaranta gaskiya ce da malaman addini sun tabbatar da ita, cewa duk abin da Allah kaɗai ke iya yi to Allah ake roƙa, ba wani cikin ababen halittu ba, ba annabawa ba, mala'iku ba da sauransu. Domin gaba ɗaya annaba sun ɗora mu akan mu roƙi Allah, ba su ɗora mu akan su mu roƙe su ba.
Mafi yawa malaman da kaga sun fi damuwa da magana wai sai an yi uslubi mai daɗi da zai wa al'umma daɗi, wallahi ko dai jahilai ne, ko kuma son zuciya, ko kuma munafikai ne a addini. Kakaf a Alƙur'ani babu inda Allah ya kawo maganar uslubi. Allah ya turo annabawa ne. Alƙur'ani yana da sura wato 114, juz'i 60, sannan yana da aya 6286, babu inda Allah ya magana uslubi. Bal ma annabi Nuhu shine na farko. A suratul Ankabut Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Rashin iya uslubin annabi Nuhu ne yasa mutane da yawa ba su bi shi ba. Rashin iya uslubin sani ƙarshe har yayi musu addu'a tufana ya ce sun ki imani, aka halakar da su. Mu dawo Annabi Musa, ta sanadiyansa wani ma ya mutu. To kuma rashin iya uslubin sa ne yasa bai mutane nasiha ba har ta sanadiyansa mutum ya mutu. Mu dawo Annabi Ibrahim, suratul Anbiya'i da ta ba mu labarin tun daga aya ta 50 har zuwa ta 72. Mu ɗau ta 58, faja'alahum juzazan illa kabiran lahum, da ya sassara gumaka dora ɗayan gatar har ƙarya ya ce babban ne kashe su, shi ma na rashin iya uslubi ne? Ku bani amsa. Kaf Alƙur'ani kowanne ijtihadin uslubin sa zakai. Yawwa, don haka wannan magana da kuke ba ku da adalci, rashin tsoron Allah ne da son ku burge jahilai. Kuma in kuka ba da wannan ƙofar, kai ma gobe wallahi sai jahilan nan sun dawo sun ce ka zagi manzo Allah, da ka faɗi magana ta saba hankalinsu. Kuma za a iya amfani da wannan damai, abu kaɗan malami in ana jin haushinsa ko ana hasada da shi ko adawa a ce ya zagi manzo Allah, kai ma gobe ta iya faɗuwa kanka. In dai jahili ne ba a burge shi, kullum cikin zargin malami yake. Da ranar da ka saba masa a fahimtarsa ta jahilai, to wallahi sai ya zage ka. Yau in aka mai da wannan abin sharri da sana'a, abu kaɗan a ce malam wani ya zagi manzo Allah, to wallahi sai an dawo duka malaman mu sai an yi sanadi da za a kashe su, a rusa da'awar musulunci. Najeriya wallahi a taka jahilai burki, su suke ƙara canza wannan al'amarin da malamai masu son zuciya. Nana Aisha sanda aka yi mata kagen zina, suratul Nur ta zo ta wanke ta, aka ce ki je ki gode wa Annabi Muhammad, ta ce ita ba ta gode wa Annabi Muhammad ba, Allah za ta gode wa. Cewa ba ta gode wa Annabi Muhammad ba, cewa ta zage shi kenan. Sanda Annabi ya wafati, Sayyidina Umar ya zara takofi. Ƙarshe me sayyidina Abubakar ne ya fito ya ce wanda yake bauta wa Muhammadu da ya kama sunan Annabi Muhammadu bai ce sallallahu alaihi wasallam ba kowane ne ba, ya ce to ya sani Annabi ya mutu, amma wanda yake bauta wa Allah, Allah raye ne baya mutuwa. Sayyidina Umar ƙona bishiya da ake mata bauta ake neman tabarruki da ita akan tauhidi, rashin iya usulubi ne? Haba ƴan uwa, ya kamata mu tsaya tunani. Kowane malami zai fito zai ce abin da malam Dr. Idris ya faɗa gaskiya ne, hadisi alqur'ani, amma uslubin ne. Kakkaf a littafin Ashifa bi ta'rif huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, a ina aka ce in ka ce ko manzo Allah ina ne me hukuncin ka? Babu ita min gilafin ila gilafin.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya saka malam da alkhairi, ba shakka malam yayi ƙarfin hali, ya jajirce akan gaskiya. Muna roƙon Allah ya ƙara tabbatar da mu da shi akan gaskiya, ya buɗe ƙirjin mu ya kuma datar da mu wajen karɓar ta. Muhimmin abu na uku shine jawabin wato Sheikh Lawan Abubakar limamin masallacin Triumph, wanda shi ba maganarsa tana da sila da ta shi wannan matashi akan masu cewa ba amfani da usulubi ba.
Cewa ba a haɗa Allah da kowa cikin bayi ba yana nuna bayin ba su da daraja ba ne.
Ba yana nuna idan an ce Allah shi kaɗai ne kar a haɗa shi da kowa an ci mutuncin wani ba ne, ba haka ba ne ba. Jahilcin wasu da kuma tasirin waɗansu maganganu na shirka da muka saba ji, da gazawa da sakaci na malamai wajen tunatar da mutane akan tauhidi lokaci bayan lokaci, yake sa mutane suke cakuɗa tsakanin abubuwa guda biyu: haƙƙin Allah da haƙƙin waɗanda ba shi ba na sauran manyan bayin Allah. Wannan shi ya jawo. Na farko akwai jahilci, domin in akwai ilimi ko ba a gaya maka ba ka san Allah ba sa'an kowa ba ne, ka san Allah a hankalce bai kamata a haɗa shi da kowa ba. Ga ƙaramin misali, walillahi al-masalul a'la, ba dan kwatanta Allah da bayi ba, amma ka kalli cikin bayi da sarki da bafade suna sa riga iri ɗaya? Dan Allah duk tsadar yadin bafade mai wannan roɗin-roɗin, ka taɓa ganin sarki ya sa shi? Saboda me? An wuce nan, an wuce nan. Ba zai taɓa yiwa sarki ya sa maka kayan bafade ba, ba zai taɓa yiwa ba. Duk birin ƙasar bafade, ko ka kira shi sallama, ko ka kira shi zagi, ko me, ko sarkin dogarai, ko sarkin me za ka kira shi, ka taɓa ganin ya yi ƙaho biyu? Saboda me? Ya fi ƙarfinsa. To wannan a mutane kenan. Sarki baya kama da fadawa, fadawa ba sa riƙa su zama me, sun yi kama da sarki. To ina kuma ga sarkin sarakuna? Kuma yanzu dan an ce sarkin dogarai ba zai yi ƙaho biyu ba, shi kuma mai martaba sarki ba zai sa riga mai roɗo-roɗo ba, sai a ce an zagi sarkin dogarai? Duk mutumin da ka ga ya haka, asali bai ma san me ake magana akai ba. Dan an ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba Allah ba ne, ba yi da wani haƙƙi na allantaka. Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah. Duk wanda ka ɗauke shi kace za ka haɗa shi da Allah, ne ma kake fa ka haɗa wani gagarumin faɗa. In ya yadda da kai da shi duk wuta Allah zai sa ku. Inda mas'alar take shi ya zama bai yadda ba, to in bai yadda ba, inda rigimar take yanzu ka ja masa sai kun yi husuma a gaban Allah, dan sai Allah ya tsare ka ya tsare shi yayi judgment. Ku kalli mala'iku duk tsarkin su duk girman su, tare da ba wanda ma ya kai mu sanin tsarkin su, ba wanda ya san tsarkin su kamar Allah, dan shi ya tsarkake su. Duk wata tsarkaka da Allah ya ba wa mala'iku ya ba su ne dan yayi musu ita, amma da wasu suka yi musu jagwal, suka jefa su a haɗari, suka ɗauke su suka ce ‘ya'yan Allah ne, Allah ya ce to a ranar lahira sai mun tsare ku mun tsare su. Wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun. Gaya musu akwai ranar da za mu tashi su baki ɗaya kuma sai mun tsira su da su da mala'iku, mu ce ku mala'iku waɗannan ku suka bautawa? To kaga ka ja musu aiki, inda baka yi musu wannan kasassaɓar ba, ba ruwansu, ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya. Amma dole mala'iku sai sun fitar da kansu, sai sun wanke kansu. Kalu za su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, kai ne uban ɗakin mu, ubangijin mu, ba ruwan mu da su. Bal kanu ya'buduna aljinna, aljanu suka sa su, aljanu suka zuga su, aljanu suka ingiza su. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza wala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Ka kalli Annabi Isa da duk tsarkin da Allah ya bashi, amma da aka haɗa shi da Allah, kaga yadda Allah subhanahu wata'ala ya ta ruddugu a kansa. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Allah ya ce wanda suka ce Annabi Isa dan Maryam Allah ne, suka ɗauki wasu haƙoƙin Allah suka bashi, kafirai ne. To can sai Allah ya ce qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'a. Yadda za ku gane duk birin ƙasan mai birin ƙasa, in ana maganar Allah sama yake da kowa, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Ubangiji madaukakin sarki ce ka ce da su idan na ga dama zan halakar da Isan da babarsa da duk halittar da ke duniya baki ɗaya, waye sai hana ni? To a nan sai ka ce Allah ya ci mutuncin Annabi Isa. Magana ake ta tauhidi, dole ne a rarrabe tsakanin tsaba da tsakuwa. Ka gane bawa duk isassa bawa sunansa, shi kuma Allah shine Allah. To haka Allah zai ritsa Annabi Isa saboda wannan kasassabar da aka yi masa. Allah fa ya fi kowa sanin Isa bai ce a bauta masa ba, ba ma Isa ba, duk annabawa Allah ya wanke su. Ma kana li basharin ay yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwa thumma yaqulu lin nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina Bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wala ya'murukum an tattakhidhu almala'ikata wan nabiyina arbaban aya'murukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Allah ce ba wani annabi da zai wannan ya ce a bauta masa. Duk wani wanda kaje yana bauta wa wani annabi, sharri ya mai, kage ya mai, kazafi ya masa. To amma inda matsalar take, abin da baka gane ba, in ka ce annabi ne yana abu kaza irin na Allah, ko kamar yadda Allah yake yi, ko shi da Allah duk ɗaya ne, to a ranar lahira sai an yi muku hisabi kai da shi. To wannan shine girmamawa. Yanzu ka kai babanka kotu, girmama shi kai, me kai masa? To ai annabawa so ake yi mu girmama su sama da girmama da za mu yi wa iyayenmu. In dai ba za mu kai iyayenmu kotu ba, to annabawa ya kamata mu kai su kotu? To da zarar ka ce annabuwa na daidai yake da Allah, ko abin da Allah yake yi shi ma yana yi, to yanzu kotu ka kai shi, kuma wallahi sai an yi shari'ar, sai an yi shari'ar, sai Allah ya tsayar da kai, ya tsayar da shi, shi ya sa ka. Haka Allah ya ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahin min dunillah. Gaya musu akwai ranar da za mu tsare su, ga su ga Annabi Isa dan Maryam. Wannan sample ne Allah yake bayarwa fa. Kar ka ɗauka matsalar za ta takaita akan Annabi Isa, duk wanda aka bauta masa sai an masa haka. Gwaji Allah ya bayar da Annabi Isa saboda shi ne mutanensa suka fi masa kasassaɓa irin wannan. Da haka Allah zai tsare shi ya tsare mutanensa. Kai ka ce da su su riƙe ka da mahaifiyarka iyayen giji biyu koma bayana, me zai ce? Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ba zai yi in faɗi abin da na san ƙarya ba ne ba. Amma wai mutum yana shirka, wai ƙoƙari yake wai jawo ayi Qur'ani za ta taimake shi akan shirka. Ƙarya kake, baka fahimci inda aka dosa ba ne ba. Yana shirka wai yana da wani hadisi ma wai ingantacce ne wai akan shirka fa. Ka gane fa maganar da ake yi, saƙon da duk annabawa suka zo don su isar, barnar da suka zo don su kawar, wai yau ka rinka cewa wai a cikin maganganun annabi ma akwai magana. Annabawan kake tuhuma? In dai shirka ce, ƙarya ne, ba wani annabi da ya zo don ya tabbatar da shirka. Duk annabawa sun zo ne don su kori shirka, su tabbatar da kishiyarta shine tauhidi. Ba wani hadisi wallahi summa tallahi da yake tabbatar da shirka, babu shi, ƙarya ne. Ballantana kuma ayar Qur'ani. Yanzu dan Allah a ce da kai ka kai babanka kotu, amma ba wai wani ɗaure shi za a yi ba, kawai ya je ne ya mai da magana a statement ya taho. Girmamawa ce? Annabawa wankakku ne a wajen Allah, amma sai sun mai da bayani saboda cikar adalcin Allah. Kai ka ce sun yi, su kuma Allah zai tambaye su kun yin, tare da ya fi su sanin ba su yi ba, amma dan adalci. To kaga mutane da yawa ƙoƙari suke su jefa annabawa cikin tsaka mai wuya na a lahira sai an tsayar da su an tambaye su. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalina falanaqussanna alaihim bi'ilm wa ma kunna ghaibin. To da annabi Isa zai wanke kansa tare da Allah ya fi shi sanin shi waye, amma me ya ja masa? Shirkar da mutanensa suka yi masa, su suka ja shi. Kuma shirkan nan fa su sun yi ta ne a matsayin wai su masoyansa ne, ƙaunarsa suke. Dan yanzu in ka ce kar a ce Annabi Isa ɗan Allah ne, mai kiristoci suke cewa? Ka zage shi, ba ka san sa. Abin da wasu jahilan musulmi a yau suke yi, in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yi da haƙƙin abin da Allah yake yi, ba abokin tarayyar Allah ba ne, ba kishiyar Allah ba ne, sai su ji an yi ne, an raina shi, an zage shi, ba a san sa. Wannan ita ce amsar kiristoci. An raina Jesus, ba a san sa, an wulaƙanta shi, ƙinsa ake. Kuma yanzu da zaka ce da su su ba kafirai ne irin yadda kiristoci suke kafirai, sai kuma a yi me? Sai duniya ta tashi. To kaga tsana ce kenan ta sa kuka ce wa kiristoci kafirai, ba wai hujja ba. In hujja ce ga abin dalla dalla haka yake, filla filla. To da ka ya ƴan uwa mu gane, jahilci ke sa ka yi abin da bai dace ba da sunan soyayya. Jahilci ke sa ka zagi masoyinka ma baka sani ba. Jahilci ke sa ka jefa kanka cikin bala'i, kai kana ganin wai soyayya kake yi. Da ka ya ƴan uwa mu gane irin wannan abin da aka yi wa Annabi Isa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a yi masa a cikin al'ummarsa. Shi yasa cikin hadisai masu tarin yawa ya ta jan kunne, kar ku yi min irin yadda kiristoci suka wa Isa, kar ku yi min irin yadda kiristoci suka yi wa Isa.
A hadisin Muslim ya ce la tadruni kama aqratin nasara ibna Maryam, kar ku wuce gona da iri wajen yabona, ku ɗauki sifar Allah ku bani, ko kuna ganin yabo ne, irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa ɗan Maryama. Sai ce inna ma ana abdun, ku sani ni bawan Allah ne. Duk inda za ku gwada ni ku sani ni bawa ne, shi kuma Allah shine mai bawa. Faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni ku ce min bawan Allah, manzan Allah, wannan ya ishe ni. Amma yau wani in ka ce wa Annabi Abdullahi, shi gani yake kaci mutuncin Annabi, in dai baka ce Annabi yana yi irin abin da Allah ke yi ba. Tare da tarin ayoyi da tarin hadisai da manzan Allah yake yaƙar irin wannan abu. A gaban manzan Allah wata saboda ƙauna cikin bege ta ce Annabi ya san gaibu, bai mata shiru ba, ya tashi ya tsawatar mata. Ta ce wa fina rasulullahi ya alamu ma fil gadi, ga manzan Allah a cikin mu wanda ya san abin da zai faru gobe. Take ya tashi, biki ba ake yi, ana farin ciki, amma manzan Allah ya dakatar da bikin, ya ce da ihaza, kar ki sake faɗar wannan magana. Wa quli billazi kunti taqulina, sauran baitukan waƙar ki ci gaba da faɗa, ba ki wuce gona da iri a cikin su ba. La ya'lamu ma fil gadi illa Allah, ba wanda ya san abin da zai faru gobe in ba Allah ba. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada, qul inni lan yujirani min Allah ahadun wa lan ajida min dunihi multahada. Qul la amliku li nafsi darran wala rashada. An gane ko?
Naf'an wala darran illa ma sha Allah.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. Duk wannan saƙon fa manzo Allah ya riga ya faɗe shi a Qur'ani, amma ina tunanin mutane yake? Abinda wannan zai nuna maka nisan da muka yi wajen karanta Alqur'ani, ba wai karanta bakin ba, karatu na tadabburi. Wallahi shine, ba wai mutane ba sa karanta Qur'ani ba, suna karanta, amma kwata kwata shiga kuttun kadangare suke masa, ba sa fahimtar me yake ciki. Daman tafsiri ne daga azumi sai azumi yake, ashe a wata 12 sai a wata ɗaya suke yi, ta za su yi su fahimta? Sauran watannin guda 11 wani abin suke karanta ba tafsiri ba Qur'ani ba. To abin tambaya, shi wannan abin ya kai Qur'ani muhimmanci ne? Shi wannan abin da kai ake, wani ma wallahi bai shafe ka ba, ba da kai ake ba. Shi ko Qur'ani kai tsaye da kai ake, saƙo ne na Allah zuwa gare ka. Shi yasa za ku ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rayuwarsa gaba ɗaya wuridin Alqur'ani ne, har akwai surorin da Annabi sai ya kwanta bacci yake karanta su. Akwai surorin da da ya tashi da su yake buɗe ido. Duk bayan salloli akwai surorin da su yake karantawa kullum cikin rayuwarsa Qur'ani. Kana yuqri'una alqur'ana ma lam yakun junuban, haka sahabbai suka ce in dai kaga bai karanta Qur'ani ba janaba ke gare shi. Nana Aisha ta ce har jinin al'ada nake yi, amma yakan kishin gida akan cinya ta yana tilawa Alqur'ani. Bayan shi yana yi zai kirawo Ibn Mas'ud ya ce karanta mun, ya ce ya zan karanta maka bayan kai aka saukarwa, ya ce ina so in ji daga wajen wani na, ya ce in karanta masa, yana ji yana ji, har idan karatun ya ratsa shi ya fashe da kuka ya ce tsaya. Amma kai wata 11 da la'ilu kake karanta, sai a wata ɗaya za ka karanta Qur'ani, ya za ka fahimci Qur'ani? Wata 11 alburda kake karanta, sai a wata ɗaya za ka karanta Qur'ani, ya za ka fahimci Qur'ani? Kana karanta kalmomi wanda a cikinsu akwai shirka. An ce ka yi duk abin da ka ga dama da sunan san Annabi, kuma wannan shi ka karanta tsawon shekara. Wai kawai in baka ce wa Annabi Allah ba, komai ka ce masa ba daidai ne. Ka ce yana yi irin na Allah, amma dai shi ba Allah ba ne. Ka ce shi da Allah daidai suke, amma shi ba a an baka da dama an ƙwace da hagu, ba cinya ba kafar baya. An ce da'ama da athun nasara fi nabiyihim, kawai abin da nasara suka gaya wa annabinsu ne ba za ka faɗa ba, ba za ka ce masa Allah ba, ba za ka ce ɗan Allah ba, amma wa hakan bi ma shi ita madahan fihi wa hatakimi, duk abin da ka ga dama in dai yaban Annabi ne faɗi. Shi yasa muke ta ganin abin da muke gani a garin Kano. Daga nan aka samo lasisin ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda nuzuli hadithil amami, wa inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmin lawhi wal qalami. Wannan kalmomi ne na shirka, ko ma waye ya faɗe su? Ya gina ne ya rusa, ya ce ya akramal khalqi, wai ya mafi girman halitta, wannan daidai ne.
To amma sai ce mali man aluzu bihi siwaka, ba ni da wanda zan fake da shi in ba kai ba. In ma da caye in bashi nake ji zan zo karanta min ₦10, wannan mutum zai iya yi, ko ba haka ba? In ruwa nake jin sha kana da shi a rijiyarka sai in ce dan zubo min, wannan mutum zai iya yi. Amma sai ce inda nuzuli hadithil amami, a yayin saukar musibar da ta game kowa. To in musibar da ta game kowa ta sauka, akwai wanda zai tsare in ba Allah ba? Sahabbai da shi kansa annabin da musibar da ta game kowa ta sauka, wajen wa suka koma? Allah. Wa ala salasati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Allah ya ce da annabin da muhajiruna da ansar da guda ukun nan da suka rasa inda za su sa kansu bayan sun ki fita hijira a yaƙin Tabuka kai, Ka'ab ibn Malik, Hilal ibn Umayya da sauransu. Allah ya ce dukkan su baki ɗaya lokacin da aka turza aka turza, gaba ta kulle baya ta kulle, da shi kansa annabin sai suka dawo ga Allah. Laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirina wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba 'alayhim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat 'alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat 'alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba 'alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Daka Allah subhanahu wata'ala shine wanda ake fakewa da shi a yayin da musiba ta game kowa da kowa, ta game komai da komai, cikin abin da babu mai iyawa sai shi, to baka komawa zuwa wajen waninsa. Kowaye wannan waninsa din kuma dan ka ce ba zan koma wajen wannan waninsa ba, baya nufin ka tozarta shi, bal ma shi ya koya maka, shi ya ce kar ka nemi taimako da ni, nemi da Allah. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. To wannan shine abubuwan da ba ma ji, shi yasa duk muka shiga halin da muke ciki. Kuma duk wata rigima da kuka ga muna ciki a duniya, wallahi shirka ce ta jefa mu, wallahi ita ta jefa mu. Kayi sallar a ki karɓa, kayi addu'ar kayi a ki karɓa, kayi kamar kana shuka dusa, kamar kana rubutu akan ruwa, saboda Allah ba zai amsa ba, saboda baka cika sharaɗin ya amsa ba. Shi Allah yana karɓa ne daga wanda ya imani da shi, Allah yana karɓa ne daga wanda ya yarda da shi kuma ya kaɗaita shi subhanahu wa ta'ala. To da ya ƴan uwa mu gane wannan, lallai mu koma mu rinƙa wa kanmu da kanmu bitar tauhidi. Lallai malamai ƙalubale, lallai akwai matsala, akwai matsala da sauran rina aka ba. Ƴaƴan musulmi wa yau ana ce da su tauhidi suna cewa a'a. In ka karanta musu wa ya wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikuna, kuma su ce ba da su ake ba. In ka karanta musu innahum idza qila lahum la ilaha illa Allah yastakbiruna, sai su ce ba da su ake ba. In ka karanta musu zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu, ka ce ba da su ake ba. To da wa ake? Zama tare ci banban? Ai ba zai yiwu ba. Magana ɗaya ce, duk mutumin da za a ce Allah ɗaya ne ya ji akwai matsala sai an haɗa da wane da wane da wane, wallahi mushriki ne, ko a ina yake, ko a garin wa yake. Billahi lazi in tunda uwarsa ta haife shi sujada yake yi, kafiri ne, mushriki ne. Ca akai maka kafirai ba sa sallah? Ca akai maka ba sa yin aikin hajji? Duk suna yi, ka karanta tarihi ka ji. Amma tare da haka Allah ya ce kafirai ne su. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Ubangiji ya ce sallar da suke a gindin Ka'aba daidai yake da tafi da tsallen yan ƙwallo a filin ƙwallo, ba za ta hana su mu musu azaba ba. Domin duk sallar da babu aƙida, da ita da tsallen coach a filin ƙwallo da adunguran gola duk ɗaya suke, wallahi ba su da bambanci. Allah ne ya faɗa. Wannan shine gaskiya. Ka gaya wa mutum tun lokaci bai ƙure masa ba, ba sai ya mutu an sa shi a kabari ya ce ai shi yana sallah ba. A'a, kana iya shiga aljanna ko baka taɓa sallah sau ɗaya ba in Allah bai baka dama ba, amma wallahi ba za ka taɓa shiga aljanna kana kafiri ba. Ba tauhidi a zuciyarka shiga aljanna wallahi ba za ka iya ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida faqad iftara ithman azima. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna Wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Akwai da yawa mutanen da zaka same su aljanna amma ba su taɓa sallah ba, amma fa suna da tauhidi. Abdullahi ibn Amir ɗaya ne daga cikin sahabbai 'yan Madina. A hadisin na Aisha, sahabbai har kwatance suke da shi su yi kacici kacici, wani ɗan aljanna ne da bai taɓa sallah ba? Saboda shi yana musulunta ya mutu. Manzo Allah ya ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne. Bai taɓa sallah ba, amma dole sai da ya furta la ilaha illallah, ya yadda da ita, ya san ma'anarta, ya ƙudirce, sannan ya tafi. Da haka ya ƴan uwa, shirka ita ce mafi girman haɗari a duniya. Shirka ta fi kisan kai. Yanzu an yi magana sai ka ce akwai 'yan ta'adda, akwai 'yan kidnapper, akwai 'yan Boko Haram. Duk mun yadda aikin ta'addanci ne, amma Allah da kansa ya ce shirka ta fi su. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Laifin shirka ya fi laifin kisan kai, ya fi laifin kisan kai. Da yawa akwai 'yan ta'adda a cikin garuruwan mu, ta'addancin su ya fi na 'yan Boko Haram a dajin Sambisa. Ina faɗar wannan ina nanata, ko loluwar abin da ɗan ta'adda zai maka ya kashe ka, amma ba zai raba ka da imanin ka ba, kuma ko ya kashe ka ko kare kashe ka sai ka mutu. Wa man lam yamut bis sayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al asbab wal maut wahidu. Amma illar masu koyar da shirka a cikin birnin mu shine raba ka suke da lasisin gamuwa da Allah lafiya. Mutuwa ba su isa su hana ka ba, to abin da shine yake sauƙaƙa maka mutuwa shi suke zare maka, shine imani. Su tura ka lahira empty, su tura ka lahira empty da zuciya fanko. To wannan ya fi komai haɗari. Da ka kashe mutum babu imani, da ka raba mutum da imani, wanda ka kashe shi. Ina fatan fahimci wannan. Kowanne daga cikin biyun laifi ne, amma wanne ya fi muni? Wannan. Ya je wa Allah yana kafiri, ya je wa Allah yana cewa da Shehu wani da Allah daidai suke, exchanging ɗin aiki suke yi, kuma ya kai ka koya masa, kuma ya addini ne. Ka koya masa cewa da Allah da annabi ma daidai suke, ba ma yadda za a yi Allah ya yi annabi bai ba, ma'ana yanzu Allah ma ya zama shi ake taimako. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wallahi annaba ba su koyar da haka ba, wallahi annaba ba su ce ai haka ba. Daka malamai masu karantarwa, a dawo da bako, a dawo da bako, ko ba haka ba, a dawo da baya da baya. Akwai jan aiki, wallahi akwai jan aiki a cikin al'ummarmu, ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Annabi Nuhu shekara 1050 yana wa'azi akan aƙida kaɗai, bai shiga sallah ba. Duk wani annabi da Allah zai baka labarinsa a Ƙur'ani, maganar tauhidi yake gaya maka, gwagwarmayarsa da mutanensa ta tauhidi ce, saboda a nan ne rigimar take. Duk wata rigima da kuka sani a duniya a nan take. In aka warware rigima daga nan, to ko ina babu matsala. A sallah ake samun bambancin mazhabobi. Kai kana Malikiya, wancan yana Hanafiya, wancan yana Shafi'iya. Kai kai sadalu, wancan yayi qabalu. Kai kai jalsatul istiraha, shi baya yi. Kai kai du'aul istifta, shi baya yi. Amma a Allah ɗaya ne fa, ba a saɓanin mazhaba. Dole mazhaba ɗaya ce. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid, wa ma min ilahin illa Allahul wahidul qahhar. Allah ɗaya ne. Duk annabawa duk da bambancin shari'ar su, amma a nan sun haɗu. Duk malaman mazhabobi duk da bambancin mazhabobin su, amma a nan an haɗu, ba a saɓani a nan. To amma wani saboda sakarcin sa wai a nan zai fara saɓani, kuma ya ce a haɗa kai. Ba inda kai zai haɗu. Na ce Allah ɗaya ne, kai ka ce biyu ne. Na ce ba a neman taimakon kowa cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, kai ka ce ana yi. Kai ba ma annabi ba, kowa ma yana iya taimakawa Allah, kowa ma yana iya yin abin da Allah yake iya yi, kuma ka ce za a zauna lafiya. To ƙarya ne wannan, maganar banza ce, haɗin baki ne daman. Duk inda ya kai ya kawo sai ya wargaje, saboda ba a haɗu akan tushe na gaskiya ba, tushe na Allah da ma'aiki ba, shine kaɗaita Allah da gujewa sanya masa shirka, tare da girmama dukkanin bayansa na gari, kama daga kan annabawa da manzanni da wanda suka biyo bayansu, kowa kuma a aje shi a matsayinsa. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Duk wani ɗan adam da ka sani yana da iyakarsa. Allah shine ba shi da iyaka, Allah shine sama, Allah shine komai nasa ne, kuma babu abin da ya gagare shi. Amma in ba Allah ba, komai yana da iyaka, komai yana da Matsayinsa. To sai ka aje shi a matsayinsa, shine sai a zauna lafiya. Bainal ifrat wa tafrid, la ifratan wa la tafrita. Ina fata an gane.
To duka ƴan uwa, malam ya riga ya gama bayani, ya shiga kowane fanni, ya yi maganganu masu muhimmanci. Ba kuwa buƙatar sai mun yi sharhi akan maganganunsa. Babu abin da za mu ce sama da ya Ubangiji ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.